To haka mu ma idan mun haɗu muke yi wa kanmu wa'azi. Jiya ne bayan mun yi sallah, sai shi Malam Ahmad sai ya fara yi mana wa'azi. Sai ya ɗauko maganganu masu taɓa zuciya. Ya yi magana akan Alhaji Ibrahim Shitu, Allah ya saka masa da alheri. Ya ƙarfafa masa gwiwa akan yadda yake ɗawainiya, ya bar ayyukansa, ya bar sana'arsa, ya bar iyalansa. Kamar yadda ba mu zo da iyalanmu nan ba, shi ma bai zo da iyalansa nan ba. Kamar yadda muka bar gidajenmu, haka ka bar gidansa. Ya ɗauki hayan gidan da za mu zauna, ya ɗauki nauyin tafiyar mu, kuma kullum yake tuƙo mu da kansa, ya ta mana hidima, ya tashi da kansa ya dafa mana shayi, mu ci abinci, ya wanke kwano. Na rantse da Allah abin da yake yi. Idan na tashi zan ɗauki kwanuka, sai ya ce ka bari, ba aikin ka bane. Idan an ce masa Malam Ibrahim ko shugaba, sai ya ce a'a, shi direban malamai ne. Wannan bawan Allah ta yiwu in ka je layin attajirai a inda yake, ta yiwu da wahala kafin ka gan shi. Amma akan hidimar addini ya kaskantar da kansa, ba don mu ba, saboda yana nema a wurin Ubangijinmu. Irin wannan nasiha ɗin mun saba yin ta wa juna. Ina tunawa galibin lokaci Malam Ahmad zai kira ni idan na tafi wani wuri, yana bibiya, yana gani a wayarsa idan ana live ko bayan an yi karatu. Ya ci min addu'a, ya ce Allah ya saka maka da alheri. Ya ce inda ina da isasshen lokaci da lafiya irin naka, wallahi duk inda ka je sai na je. Ya ce yana sha'awar wannan yawace yawace, ka je nan, ka je nan, ka je nan. Yana ƙarfafa mun gwiwa. Wato mun gano wani abu ne, shine muke so mu tsinkayar da ku wannan abun da muka gano. Shi yasa na ce wa malam, karatun da za mu yi gobe, don Allah ka maimaita wannan nasihar da ka mana. Kun ji abin da yasa aka yi wannan karatun yanzu. Yanzu don Allah ba ku amfana ba? Wato rayuwar nan da ka ganta, mun yi lissafi ne. Wato muna tsananin kwaɗayin aljanna ne, muna kuma tsananin mayata da neman rahamar Allah, muna kuma tsananin buƙatar Allah ya yafe mana. Muna da rauni a matsayinmu na bayi, muna da ƙasƙanci da laifuffuka a matsayinmu na bil'adama. Amma wallahi mun gane kaf a duniyan nan ba abun da za mu yi da za mu yi saurin samun tsammanin za mu samu rahama, Allah ya yafe mana kurakuranmu, kamar wannan aikin da muke na da'awa don addinin Allah. Shi sa kuka ga muna zaune a nan ɗazu, ya yi waya a nan, ya yi waya a can, duk maganan kasuwancinsa ya bari ya zo nan. Nake ba shi labari, na ce tun daga lokacin da na gama law school, na buɗe chamber a Abuja, inda da zan riƙa yin aiki kuma ina samun kuɗaɗe masu yawa. Amma na rantse da Allah, sau biyu na taɓa shiga ofis ɗin saboda aikin da'awa. Na haƙura da duk abin da zan samu a ciki. Nake ce masa kuma sai Allah ya rufa mun asiri. Allah bai sa hanyar cin abinci na ta dogara da cewa sai na je kotu na yi shari'a kafin in samu abin da zan ci ba. Allah ya yassare mun wannan. Shine duk saƙon da yake faɗa. Mun taso ya bar business ɗinsa, amma ɗazu ina ji yana kiran wani alhaji yana ce an ci babban riba. Kaga baya nan, Allah ne ya masa. Wallahi duk wanda ya hidimar Allah, Allah sai ya riƙe masa hidimarsa. Wa yake riƙe mana da iyalanmu yanzu? Allah. Wa yake rufa mana asiri ta yadda in ka gan mu ko menene ka mallaka ba za ka rena mana ba, muna da rufin asirinmu? Allah ne ya riƙe mana wannan saboda mu kuma mun riƙe masa da'awar addininsa. Na rantse da Allah, Dukkan abin da kaga wani yana yi na jin daɗi, mu ma muna so. Mun haƙura ne saboda muna neman yardar Allah, kuma mun ga babu inda yardar Allah tafi wannan wurin. Shi yasa zaka gan mu a garinmu, ka gan mu a garin wasu, ka gan mu a garin wasu, ka gan mu a Turai, ka gan mu a ƙasashen Larabawa, har kai ma ka gan mu a garin ku wata rana. Kuma ba mu gaji ba, kuma da yardar Allah ba za mu gaji ba. Nake cewa a wani gari, na ce duk inda kuka ga an gayyace ni, ina fa so in je, amma ba zan iya raba kaina ina nan kuma ina can ba. Ko ina gwargwadon alkawari ne da kuma inda na ga damar da zan iya zuwa, sai in ware lokaci na nan, in ware lokaci na iyalaina, in ware lokaci na aikina da sana'ata, in ware lokaci kuma na karantarwa a gida. Saboda haka kar ku yi fushi. Na ce amma so nake ni duk duniyan nan, in Allah ya ban dama, ko ina a bayan ƙasa ya ba da shaida cewa wane ya taɓa zuwa nan ya karantar da addinin Allah. Saboda dukkan annabawan Allah, Allah bai bar su sun zauna a gida ba. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Aikawa Allah yake ce ku tashi ku kai musu. Inna arsalna, sai a ce tashi ka je, ba za a ce mutanen su taso su zo su same ka ba. Mu ma dole mu yi koyi da wannan. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ba garin su ba ne, ba nan aka haife shi ba, amma gaba ɗaya rayuwarsa ya haƙura da garinsu. Ya ce ke Makka ke na fi ƙauna in zauna, kuma ba inda nake so in zauna. Ya ce amma saboda an kore ni dan dalilin addini kaɗai yasa zan fita, inda ba haka ba ma sakantu ghairaki, da ba zan taɓa rayuwa a ko ina ba kamar Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Makka ta yadda bayan yayi hijira fa, duk mutumin da ya zo daga Makka sai annabi ya kira shi yana ce ya wuri kaza, ya hanya kaza, yana marmarin garin. Amma tun da ya bar garin bai sake komawa garin ba sai da ya wajen shekara 9 zuwa 10 kafin ya iya samun ya je garin. Yana son garin su, ba baya so ba, amma hidima wa addini ta sa ya haƙura. Wato ya jama'a, ina so mu fahimci wani abu. Maganganu nan da malam yake yi, wanda ya rinka karanta ayoyin Allah da zaka je Allah ya ce ku taimaki Allah, ku taimaki annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, ku taimaki addini. Asalinsa fa ku taimaki kanku ne. Amma sai Allah ya ce maka ka taimaki Allah saboda ka rinka jin ƙwarin gwiwa, kana jin cewa kai ma ka shiga hidimar Allah, har Allah yana yi da kai, yana ce kawo hannu, shi ma ya miƙa. Shi yasa Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Ka miƙa hannu, Allah ya sa hannunsa yana saman naka, saboda a nuna tare kuke aikin, kai ma ka samu albarka a ciki. Kuma Allah ya ce in ka yi, ni kuma zan maka. Yanzu ƙasashe ma fa kaɗai, duk wanda ya hidima wa ƙasarsu sosai, ƙasarsu ta samu ‘yancin kai, ko wani abu na adalci a tsarin siyasa ko a mulki, za ka ga ko ina in an sa allo sai a sa sunansa, in an sa sunan wani babban wuri sai a sa sunansa, sunan filin jirgi, sunan makaranta, sunan asibiti, sunan titi. Duk fa ana yi ne saboda a tuna da ƙoƙarin da ya yi. Yaya kake ji idan Ubangiji ka masa hidima, a ina zai rubuta sunanka? Idan a ƙasar ku kai abun kirki, ana ba da lambobin yabo, kaji an ce OON, kaji an ce CON, kaji ai ba a banza aka ba wa tun wannan abun ba. Kai kana tsammani ran da Allah ya tashi karrama mutane, me Allah zai ba wa masu masa hidima? Jama'a, kowa daga cikinmu nan akwai inda zai iya hidima a cikin addinin Allah. Ka fara daga ƙasa, daga talakawa, saboda galibi in ana magana akan hidima wa addini sai mu ce ai mu ba ma da kuɗi, ai masu kuɗi ne za su yi wannan, ai ni bana da ilimi, malamai ne za su yi wannan, ai ni talaka ne, ai shugabanni ne za su yi wannan. A'a, Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah. Suna taimakon Allah bayan Allah ce lil fuqara, su fakirai ne. Kai fakiri ne?
Sannan idan kai fakiri ne, ayar da Allah ya ce suna taimakon Allah da manzonsa, ai ayar fakirai ne, amma ya ce suna taimakon Allah, sai ce su ma a taimake su a basu, amma kafin a taimake su sai da Allah ce wa yansuruna, suna taimakon Allah. Ashe taimakon Allah ba sai da kuɗi kawai ba.
Allahu Akbar.
Yanzu 'yan agajin nan da suke shishirye wuraren karatu, muna zuwa nake cewa Alhaji, na ce ai ina tsammani daga nan ga wurin da za mu yi kwana, saboda ga ɗan agaji a tsaye. Za a iya yin wa'azi fa a gama karatu, wani ɗan agajin shi bai samu ya ji wa'azin ba, sai dai daga baya zai danna ya ji a sauti, saboda yana ƙoƙarin gyara wuri. Wannan shine taimakon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya zuwa masallaci, za a yi sallar Juma'a, shi ɗan agaji ba zai yi sallan ba, yana gyara muku ne don ku ku yi sallar, domin in babu irinsa sallar ba za ta yiwu ba, in babu irinsa wa'azin ba zai yiwu ba, in babu irinsa aikin hajji ba zai yiwu ba. To su sai Allah ya ba su ladar irin abin da aka baku, haka za a ba su.
Allahu Akbar.
Wannan fa shine taimakon Allah. Yanzu wannan aikin agajin kana buƙata sai da kuɗi kafin ka yi? Sa'an nan kuma taimakon Allah ta hanyar shiga cikin al'amarinsa na amfani da ƙarfinka domin ka kare addini, wanda galibinsa magabata ne suka samu wannan damar ta hanyar jihadi. Shi yasa Allah ce dukkansu Allah ya sayi rayukansu. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah riga ya saye kuɗin, ya saye rayukansu, bi anna lahumul janna, ya biya su abin cinikin wanda suka saya a wurinsa, shi kuma ya saye, shine ya karɓi rayukansu ya ba su aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun. A hanyar Allah kawai suka tsaya suke yin wannan aikin. Kar ka ɗauka fa ba sa hidimomin su ne, suna sana'a. Kar ka ɗauka ba sa kula da iyalansu ne, suna yi. Kar ka ɗauka ba sa wuni a gida ne. Duk wannan Allah ya ajiye shi, ya ce aikin da ya ɗauka shine yuqatiluna fi sabilillah. In kai hidima wa Allah, idan Allah ya tashi yabonka, zai bar duk wani abin da kake yi, wannan abin da kake masa shi ya sani. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun. Kai ka ce dama ba sa komai a duniya sai wannan. A'a, suna yi kamar yadda kai ma kake da hidimomin ka yanzu, su ma suna da hidimomi. Wani ma iyalansa sun fi naka yawa, wani ma baya da komi. Akwai irin waɗanda Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Akwai wanda kuka suke yi, ina damu ma Allah zai bamu mu yi, haka za su zo, haka za su koma gida. Amma tun da dai sun fito sun zo din, atauka sun zo, Allah ya rubuta sunansu. Ka fito cikin harkar addini, duk lokacin da aka zo hidimar addini a jika a ciki. Wannan shine ma'anar wannan karatu. Mafi ƙarancin abin da zaka iya wa addini shine kai ba za ka iya bayarwa ba, amma za ka ƙara yawan waɗanda suka zo wurin, to ka taimaki addini. Yanzu wani abin da zai bashi sha'awa ya bi sunna shine ga wai da gaske ana shiga. To kai sai ka zo sai ka ƙara yawan waɗanda za su taru a nan, wani ya gani sai ce ka sunan nan da gaske ne fa, tun da na ga suwa ne, suwa ne, suwa ne. Kai ma ka yi jihadi fi sabilillah. Baka in za a yi karatu a masallaci ka zauna, ta yiwu abin da za a karanta kai duk ka iya, amma ganin ka a wurin ka yi jihadi, saboda zai sa wani shi kuma ya zauna. Idan aka kafa kwamiti a masallaci waɗanda za su tattauna ya za a yi a riƙa yin darasi kaza, ya za a yi a kula waye ladan, ya za a yi, ka shiga ciki, sai zama duk hidima in aka zo ta addini, banda sallah da azumi da sauransu da kake yi fa, ya zama akwai ta hidima ta addini da kai ma akwai rajistan ka a ciki. Kullum in aka zo nan za a ce ina wani, shine abin da muke nema. Yanzu wannan zai gagare mu? Ba dole sai ka zo malami ka je gari kaza ka yi wa'azi ba, ba dole sai ka buɗe littafi ka karanta ba, amma kai ma a ganka inda ake karantawar, shikenan kai ma ka ba da taka gudumawar. Wannan kuma maza da mata ne. Kuma idan Allah ya tashi yabo, Allah yakan yabi kowa ne. Duk wanda ya yi, wallahi sai Allah ya yabe shi, kuma sai Allah ya biya shi. Akwai matasa da yawa irin waɗanda za ka samu akan hidima wa addini da sadaukarwa, za ka samu sun sha kwana.
Allah ya musu wata irin kyautar da inda ba don a irin nan suka zo ba, ba za su taɓa samun irin wannan kyautar ba. Ka ɗauko tun daga ƙasa. Yanzu lokacin da ake yaƙin Uhud, ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da mamaki shine wata mace da ake ce mata Ummu Umara. Da aka gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ba da labarin me ya faru a wurin yaƙi. Ya ce, "Altafitu yamnatan fala ara illa Umma Umara, wa altafitu yasratan fala ara illa Umma Umara." Ya ce, in na dubi gabas, in na dubi dama, in ga Ummu Umara, in na dubi yamma, in na dubi hagu, in ga Ummu Umara, tadhubbu anni, tana koran kafirai. Saboda ita fa bata zo ta yi yaƙi ba, ma kanat hadhihi tuqatil. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana su yaƙi, amma da yake yaƙi ya rincaɓe, ta ga za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ɗauki, ta ɗaure kanta kawai, sai ta ɗauki takobin wani da ya jefar, sai ta tsaya ta ce wallahi sai dai ta mutu kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shi. Ta kira ‘ya'yanta ta riƙe su, ta ce ba ko ba inda za ku je sai mun mutu kafin a taɓa jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ta gabas, ta yamma, ta ko ta ina, kawai sai ina ganin wannan matan, waye koya mata yaƙi? Zuciyar ce kawai. Sai Allah ya sayi wannan ran. Wannan abun ya sa sai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da take yi yayi, sai Annabi ya ce mata, "Tamanna ya Umma Umara, faɗi wani abu mana da kike so yanzu a miki." Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗa wa mutum don yayi qiyamul laili ko yayi yawan karatun Qur'ani ko yayi yawan sallah. A'a, manzon Allah ba zai ce ba, ka je ka roki Allah. Amma yanzu manzon Allah ya maka, ya ce Allah ya maka, wallahi sai in kayi hidima wa addini a gabansa. Sai ta ce, "Atamanna rifqataka fil janna. Ya Rasulullahi, ni da ƴaƴana nake roƙon mu zama maƙotanka a cikin aljanna." Sai manzon Allah ya ce, "Antum rufaqa'i fil janna." Shikenan kun samu. Haka wani lokaci zaka samu wani cikin matasa wanda bai yi wani abu da ka sani na wata, wato bai shahara akan wani abu na yawan ibada a karan kansa ba, amma ya share wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hawaye akan wani abu, sai kaga lokaci ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ya wuce kowa da kowa cikin tsarekunsa. Na sha baku labarin Abdullahi ibn Unais, wanda Imamu Ahmad ya rawaito labarinsa cikin Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji labarin yana Madina, amma akwai wani mutum da ya bari a Makka, Khalidul Hudhali. Ya ce, "Wannan mutum yana cutar da ni, duk abin da na gina a Makka yana rusawa, kuma kullum yana zuga mutane akan a zo a yaƙe ni." Ya ce, "Adhani Khalidul Hudhali, wannan Khalidul Hudhali ya cutar da ni, ya dame ni." Ya ce, "Waye zai taimake ni, ya wakilce ni, ya yi amfani da basirarsa da ƙarfin zuciyarsa ya je ya kashe mun wannan mutum?" Kawai sai wani Abdullahi ibn Unais sai ya tashi ya ce, "Gani nan ya Rasulallah." Ai ta yi ma baka taɓa jin sunansa ba, ba Khalid ibn Walid ba ne, ba wani cikin jagorori da zaka saba ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To zauna." Sai sake cewa, "Wa zai je mun?" Saboda Annabi yana gani yaro ne matashi, kai, wannan zai iya kuwa? Ya ce, "Wa zai je ya, wane ne zai isar mun akan Khalidul Hudhali?" Sai sake tashi ya ce, "Ana ya Rasulallah." Sai da ya sau uku sai Annabi ya ce, "To zo." Sai ce, Khalidul Hudhali mutum ne wanda idan ka gan shi zaka ji tsoronsa, ɗan ta'adda ne lamba ɗaya, kuma kowa a Makka yana jin tsoronsa. Gang ɗinsa su kansu abun tsoro ne balle shi. Kafin ka samu ka isa wurinsa kawai in ka gan shi ka ga alamar mutuwa ne. Za ka iya? Ya ce, "Zan iya ya Rasulallah, ai hidimar ka ce." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To shikenan, ka je ka san dabarar da za ka yi, ni dai kawai buƙata ta ita ce a kashe mun Khalidul Hudhali." Sai ya tashi kawai sai ya ɗauki takobinsa ya naɗa, bai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a bani ɗan rakiya ba, a bani doki, a bani wani, kawai sai ya kama hanya ya fita, sai ya kama hanyar Makka. Iya mission ɗinsa shine ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan buri nasa, a kashe masa wannan maki nasa. Ya tafi Makka, sai fa shi bai san shi ba, saboda Ansari ne ɗan Madina. Ya ce, "Wane ne Khalidul Hudhali?" Ya yi bincike aka gaya masa shi. Aka ce, "Wane?" Sai ya yi shiga kamar ɗan ta'adda, sai je same shi ya ce, "Ni ma na zo ne in yi rajista fa, ni ma ina da nawa, amma na ji labari kai ka haɗu ka yi nisa, saboda haka nake so mu ci gaba, a ci gaba da harka daga inda aka tsaya." Sai ce, "To sai mun gwada ka tukunna." Za ka yi zauna da shi, yasa aka yi ta kiwonsa, shi kuma kawai sai ya shiga irin na 'yan ta'adda, sai ya saje da su.
In za a yi wani ta'addanci sai ya ga shi ne a gaba, sai ya ce, "To a yanzu na yarda da kai." Sai ya jawo shi, sai ya janye waɗancan, sai ya ce, "Kai tun da bako ne, ba za a haɗa baki da kai a cuce ni ba, waɗannan duk ban yarda da su sosai ba." Sai ya ture 'yan gida, sai ya bar shi. Shi kuma a zuciyarsa yana nufi ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam burinsa ne. Sai da ya bari wata rana ya ja shi sun fake daga inda ba mutane, kawai sai ya ciro takobinsa, kawai sai fille kansa. Ya gama aikin manzon Allah sallama, sai ɗauko wannan kan ya ɗora akan dokin da ya ɗauko na wancan ɗin, kawai sai ya hanyar Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ji shi wannan ɗin ya zo yana neman izini. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa sai ya zo yana murmushi. Sai annabi ya ce masa, "Ka cika aiki, Jibrilu ya mun albishir, ka cika aiki." Ya sa masa albarka, ya sa masa albarka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Ina zuwa." Sai manzon Allah ya shiga gida zai kawo masa tukuici. Manzon Allah yana shiga gida, da ya fito sai ka masa sandarsa, sai ce masa, "Khudh asaya hadhihi, riƙe sanda ta wannan, tawakka alaiha, ka ci gaba da jingina a jikinta in za ka yi tafiya." Ya ce, "Wa'tini biha yawmal qiyama a'rifka biha." Wannan sandar ranar kiyama mutane za su yi yawa masu nema na, mutane za su cika, ina ganin ka da wannan sandar zan gane ka, sai ka zo kusa da ni. Khudha a'rifka biha yawmal qiyama. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi sandar, sai ya juya, sai aka ce mishi, "Kai ka karɓi sanda baka tambaya ba?" Yace, "Tunda manzon Allah ya ban sanda, kawai na karɓi sanda." Suka ce, "A'a, koma dai ka je ka tambaya ko akwai wata magana ne akan sandar." Shine ya tambaya, shine annabi ya gaya masa wannan. Sai ya riƙe wannan sanda, ba a taba ganin ya rabu da ita ba. Da ya zo zai mutu sai ya ce, "Wannan sandar tawa sanda ce ta musamman, sandar girma ce da na karɓa a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In na mutu ku binne ni da kayana, da ita zan samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Haka aka yi masa. Kuma na rantse da Allah, yadda manzon Allah ya faɗa haka za a yi a ranar kiyama. Zai zo ya tawakka'u alaiha ila rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Kaga yadda ake hidima wa addini, aiki ɗaya za ka yi fa, in Allah ya yarda daga nan ka sha kwana. Saboda haka jama'a, wallahi in ana magana akan hidima wa addini, ka sadaukar da kanka, kowa ya kama ta ina zai yi. Almajirai, ku tsaya ku sadaukar da kanku akan hidima wa ilimi. Mawadata, ku sadaukar da dukiyarku akan hidima wa addini. Ubangijinmu fa ba talaka ba ne. Allah yana so ya maka rajista ne a wata takarda tasa ta waɗansu mutane na musamman da zai ɗaukaka su ranar kiyama. Sai ya baka kuɗi, sai ya ce, "Ga kuɗi, amma miƙo mun." Yanzu don Allah, don baka da hankali sai kai rowa? Shi ne fa ya baka fa, sai kuma ya ce, "To miƙo wani abu daga ciki." Kuma mimma lillahi, daga ciki ne fa, daga cikin kuɗin Allah, kuma kar ka bayar gaba ɗaya. Wa anfiqu mimma, daga ciki ka ɗan gutsuro wani abu, miƙo, sai ka ce ba za ka bayar ba. To duk wanda ka gan shi yana jin kyama, yana jin wato rowa akan ba zai bada kuɗinsa ba, to wannan mutum wallahi ya zama abin tausayi. Allah ne bai masa rajista kuma bai buɗe masa account ba a bankin Allah. Amma duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi, to sai Allah ya buɗe masa, sai rinka sa kuɗinsa, sai Allah ya ajiye masa. Amma idan Allah baya son ka, to Allah ba zai karɓi kuɗinka ba. Walakin kariha Allahum bi'athahum. In Allah baya son ka, ko an ce ka kawo, ba za ka iya kawowa ba. Duk wanda kaga baya kawowa ɗin nan, Allah ne bai buɗe masa account ba. Allah kar ka kore mu daga taskarka, Allah kar ka kore mu daga account ɗinka. Malamai, ko kuma hidimar ku ga addini ita ce ku karantar da addini. Ku kashe dare da rana kuna bincike, kuna karantarwa. Mutane ku ne idon shari'a, ku ne madubi da da shi suke haskawa su gane daidai ne ko ba daidai ba. Ku ji tsoron Allah wajen ku gaya wa mutane saƙon Allah. Wannan shine naku jihadin. Kuma idan ba wannan kuka yi ba, to ko ta ina ne kuka je ba za ku yi gwaninta ba. Ku masu kuɗi, idan ba kuɗi kuka bayar ba, to ba za ku yi gwaninta ba. Ku masu ƙarfi, idan ba ƙarfi kuka bayar ba. Kowa ya yi abin da aka san shi da shi. Malami ya karantar, mai kuɗi ka bada kuɗi. Da haka ne aka ciyar da addini.
Kuma don ka bayar ba wai ka taimaki malamin bane, wallahi kanka ka taimaka. Domin wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ai da yawa ba sa bayarwa, amma me yasa addini bai tsaya ba? Ba za a daina ba. Don haka kai ne zaka nemi ka je ka bude account a wurin Allah ta hanyar ka sa dukiyarka. In ka yi haka don kanka, in baka yi ba ma ka cuci kanka. Sa'annan ku sani da cewa kamar yadda malam yake faɗa, wannan hidimar wallahi abinda za ka yi ya fita kaɗai shine farillai. Sallah wajibi ne, azumi, hajji idan ya zama wajibi, waɗannan rukunan su ne kaɗai suka fi wannan hanyar. In ba su ba, saboda su ma wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma taratuhu alai. Amma sallolinka na nafila da wace ce duka ka je ka karantar da al'umma kawai, wannan duk ya fi maka lada. In ka samu lokaci sai ka tashi ka yi sallah, in baka samu lokaci ba karantarwa za ta zama maka madadin wanda ya kwana yana sallah da wanda ya wuni yana azumi. Na ji malamin mu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da gafara, yana ba da kissar Imam Shafi'i. Waɗansu suna cewa bata inganta ba, amma yusta'anasu biha, ko ta inganta ko bata inganta ba. Imam Shafi'i ya je ya kai ziyara a gidan Imam Ahmad. Imam Ahmad kuma kullum yana faɗan alheri, yana ce cikin malamansa da yake girmamawa akwai al-Imam Shafi'i. Da ya iso sai iyalansa duka suka taru suna jira su ga yaya malam yake rayuwa don a yi koyi da shi. Sai suka laɓe, sai suka jira ɗakin da aka bashi ya kwana, sai suka kwana ba su ji shi yana sallan dare ba. Sannan da aka kawo abinci sai suka ya ci abinci da yawa, ya cika cikinsa. Sannan suka ga ya tashi ya wuce sallah daga ɗaki, kuma ba ruwa a cikin ɗakin, amma bai sake yin alwala ba. To da suka zo suka ce wa Imamu Ahmad, kai, mu fa wannan malamin naka ka ce babban malami ne, kana ta kururuta shi, mu mun gama mu gane wannan abu ukun ba. Ya ci abinci ya koshi kaman ba malami ba, ba an ce a raba ciki gashi uku ba. Mun ga ya kwana ba mu ga ya tashi ya yi sallah ba, kuma malami baya qiyamul laili. Sannan kuma mun ga ya je ya yi sallah ba alwala. Sai ya ɗebo su wurin Imamu Shafi'i, sai ya ce, malam, ka ji abin da suka ce. Sai ce, abin da ya sa ko ga na ci abinci na cika ciki na shine nakan daɗe ban ci abinci na ƙoshi ba. Ina cin abinci ne bisa lalura saboda tsoron kar in ci haram. Duk gida da duk inda na je bani da tabbacin ina ka samu, sai in ci iya abin da ya zama na lalura, irin wanda ko da a ce haram ɗin ne ma dama a lalura ya halatta, sai in ɗan ci wannan sai in haƙura. Da na zo nan gidan sai na tabbatar na zo gidan tsantseni, gidan halal, don haka na tsaya na ci ya ishe ni kafin ran da Allah zai sake kai ni kuma in samu na halal. Ya ce saboda ko na je na yi sati, sati 2 ban ci abinci ba, na riga na ɗauki babban guzuri yanzu da zan daɗe, saboda na samu na halal, hankali na ya kwanta. Ya ce abu na biyu, abin da ya sa kuka ga na kwana ban yi sallah ba, ya ce nazari nake akan hadisi kwaya ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi na kwana ina yi kuma ya fi mun akan in kwana ina sallah. Ya ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair. Ya ce a cikin daren nan daga lokacin da bayan isha na shiga zuwa lokacin da aka kiran asuba, na yi tunanin fa'ida ta ɗaya, fa'ida ta biyu, fa'ida ta uku, sai da na ciro fa'idoji 2000 daga cikin wannan hadisin. Ya ce to wannan ya fi mun in tara su ta yadda in na je gaban mutane zan karantar da su, ya fi mini akan zauna ina sallah lada ta ni kadai, gara in raba abin da zai sa mutane su samu ladan. Ya ce abin da ya sa kuka ga na shiga ban yi alola ba kuma tun alola ta ta sallan isha ina ta nazari, don haka ban yi bacci ba kuma alola ba ta kare ba, don haka shi yasa na je na yi sallah. To wannan shine rayuwar malami kenan. Kuma duk wanda zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum khairun nasi ne, zaka samu ba wai yawan sallarsa ta sa ba, zaka samu ya amfanar da mutane ne. Ko iyalanka kake amfanarwa sai a ce khairukum khairukum li ahlihi. Kana amfanar da mutane sai a ce khairun nasi anfa'uhum lin nas. Kana karantar da mutane sai a ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Haka alheri fa a addini wanda yafi kowa shine wanda amfaninsa bai tsaya a karan kansa ba. Jama'a, mu yi amfani wa addini. Allah ya karba mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.